Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Silar Abaya kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Mina ce ta riga ɗaukar rigar, da sauri Fina ta ƙwace daga hannunta. Cikin ɓacin rai Mina ta ce, "Malama, ya zan ɗauki riga kuma ki warce a hannuna?" Ita ma cike da masifa ta ce, "Na ƙwace ɗin, ki kwata in kina da ƙarfi." Ranta nan ta ji ya ɓaci jin abin da ta ce, don haka ta ce, "Dalla malama ki bani, akan me zan ɗan abu sannan ki ƙwace? In masifa kike ji da rashin mutunci na dame ki na shanye." Mina ta faɗa, ita ma Fina tun ta zaburo tana faɗin, "Ke, ni ke mayarwa magana? Ban yi kanwa da ke ba, kuma kin san waye ubana a garin nan? To wallahi ki iya bakin ki kafin na lallasa ki a gurin nan. Riga ce na ce ba zan bayar ba, in kin isa ki ƙwace a hannuna." Jin abin da ta ce ne ya sanya Mina kai hannu da niyyar ƙwace rigar. Nan faɗa ya kaure tsakanin su suka hau kokawa. Nan fa ƙannen Fina suka fara ƙoƙarin raba su amma sun ƙi rabuwa. TK Boy da ke can yana zaɓar takalmi jiyo hayaniya ya sanya ya nufo gurin. Mamaki ne ya cika shi ganin Mina na cin uban damba da wata. Da sauri ya ƙarasa ya shiga tsakaninsu don ya raba su. Ita kuwa Fina takalminta mai tsini ta cire ta ɗaga shi da niyyar bugawa Mina. Ai kuwa da sauri ya riƙe mata hannu. Shi kuwa Naufal jin hayaniya ta kaure a ciki ne ya sanya shi nufo ciki don ya ga me ke faruwa. Yana shiga ya hango Fina na cin uban damba da wata. Kanta komai ya fi babu don tun ana faɗan yayi nashi guri. Dama ɗan kwalin doguwar rigar ta yafa. A rasawar shi kenan ya ga wani gardi ya riƙe wa matar shi hannu. Ita kuwa tana ƙoƙarin sai ta kwaɗa mata takalmin hannunta. Ran shi in yayi dubu to ya ɓaci. Shi kanshi bai san sanda ya isa gurin ba, yana zuwa ya fiske mai hannu daga riƙon da ya mata. Ita kuwa juyawa ya ɗauke ta da wani kyakkyawan mari hagu da dama. Sai dai kafin ya sauke hannun shi sai jiya shi ma na ɗauke shi da mari ta baya. Kafin ya tantancewa ne an kuma zuba masa wani. Juyawa ya yi idon shi ya kaɗa ya yi jajir. Dozali ya yi da Hajiya Zaliya tana ta huci da alama ita ta mare shi. Cikin faɗa ta hau faɗin, "Akan me zaka maida min ya kamar jaka? Ka dinga dukanta kenan ko an faɗa maka ba ta da gata ne? To bari ka ji, ko mu da muke matsayin iyayenta ban taɓa sa hannu a kanta ba. Balle kuma mahaifinta da ba mazauni ba. Ka kama ta da duka akan ta ce maka tana son abu kuma ka koro ta gida. Ubanta ne kai ko kai ka haifar mana ita? To wallahi ba zan yarda da wannan tozarcin ba. Kuma yanzu ma za ka ga matakin da zan ɗauka a kanka don baka daki banza ba." Juyawa ta yi ta kamo Fina tana faɗin, "Me kika yi mai kuma yanzu da ya dake ki?" Cikin kuka ta ce, "Mummy, wallahi ban yi mishi komai ba, kawai ya mare ni. Wai dan mun yi faɗa da wannan yarinya kuma ita ta takale ni. Mummy, na ɗau riga ta warce, wai ita ma ita ke so, shine muka so mu faɗa." To dan kin yi faɗa akan gaskiyar shi, shine mai nashi a ciki? Ko dan kawai yana son ya kuma tozarta mu ne? Kin bar gidan nashi ma shine ya biyo ki nan ya kuma cin zarafin ki saboda shi bai gaji mutunci ba? Ta faɗa tana banka mishi harara. Shi kuwa ran shi ne ya kuma ɓaci jin maganganun da take faɗa masa. Ga wani ƙarin takaicin wa'ashe silar a baya ta dan ba a gurin ta zubar masa da mutunci. Cikin ƙunar zuciya ya ce, "Yanzu akan wata shegiyar riga kike faɗa a gurin nan da aurenki, kuma har namiji ne ya riƙe ki, ga jikinki ko hijab babu, kalli fa rigar da kika sako kika zo gurin nan. Kuma ba tare da kin nemi izini na ba, rigar banza rigar wofi, nawa na zuba miki a lefe? Amma daga gani wasu sun kina ce ke ma sai kin yi, to wallahi ki bi a sannu, in ba haka ba za ki yi nadama da na sani a nan gaba, mara tarbiyya kawai." Juyawa ya yi hanyar waje, nan ya ji Hajiya Zaliha na faɗin, "Ga ka na babban mara tarbiyya wanda baya girmama na gaba da shi, a gabana kake kiran ƴata mara tarbiyya, to kuwa za ka ga rashin tarbiyya don ta gama aurenka, ka kawo min takardar ta har gida." Shi dai bai bi ta kanta ba, ya juya ya fice daga gurin ran shi a ɓace. Sai dai ya san dama duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Dama can ya san ba cikakkiyar tarbiyya gare su ba yaran gidan, amma ya bi son zuciyar shi ya auri zaɓin ran shi. Ya bijirewa zaɓin da mahaifiyar shi ta yi masa. Ya san da da ya aura da duk hakan bata faru ba. Haka ya dinga zancen zuci har ya ƙarasa jikin motar shi ya tashe ta ya bar gurin. Da kallon Mina ta bi motar don tunda aka raba su, TK Boy ya ce ta koma mota ta jira shi. Shi zai siyo ya kawo mata. Fuskar ta kalla ta madubi nan ta yi tozali da yakushin da Fina ta yi mata a gefen fuska. Juyawa ta ta hango shi ya nufo motar da leda a hannu. Ji ta gabanta ya faɗi don bata san me za ta ce wa maman ba. In ta tambaye ta ciwon fuskar ta da kuma inda ta samu a baya. Buɗe murfin motar da ya shigo shi ya maido ta tunaninta. Ɗaura mata leda yayi kan ƙafarta. Buɗe leda ta yi nan ta ido biyu da abin da ta ƙwallafa ranta wato a baya. Ji ta yi har ta ware cike da jin daɗi ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, na gode." Murmushi ya sannan ya ce, Shikenan da yanzu burinki ya cika, kin mallaki abaya ke ma? Gaskiya kina son ta da yawa tunda na haddan bai kuka yi a kanta. Gashi an ɓata miki kyakkyawar fuskar ki. Yanzu kuma me ya rage kike son bayan ita? Kai ta girgiza tana mai jin kunyar biyo wa Fina da ta yi suka yi faɗa a gaban shi. Ta san hakan zai iya sawa ya rage ganin kimarta. Dan zai kamar ba ta da kamun kai. Cike da jin nauyin shi ta ce, "Ni kan babu abin da nake buƙata a yanzu, hakan ma na gode. Kai ma Allah ya biya maka naka bukatun." Da amin ya amsa na ya tashi motar suka tafi. Ita ma Fina Naufal na fita suka nufi gurin biyan kuɗi suka bar siyayyar haka. Bayan sun biya suka fito suka hau mota suka nufo gida. Su kuwa su Mina a inda ya ɗauke ta a nan ya ajiye ta don ta ce ba ta son ya kai ta unguwarsu. Sai da ya tsayar da mota sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "To Mina, yanzu sai yaushe kuma? Ko an muka rabu yau shi kenan. Na cikin ce an kusa bikin ki kenan, daga yau ba za mu kuma haɗuwa ba kenan." Ya ƙarasa faɗa fuskar shi cike da alamun damuwa. Hawan na rawa murya shi ke yi irin na cikakkun 'yan duniya. Ita ma jikinta ne ya yi sanyi, a ganinta bai kamata su rabu iya nan ba. Ko da mutuncin da yi mata ya kamata ita ma ta yi mai abin da zai ji daɗi. Don haka ta ce, "Ai bikin namu da saura sai ƙarshen watan sallah ma. Da haka za mu iya ci gaba da haɗuwa, kuma kaga muna yin chat. Ina ganin a nan ma za mu dinga gaisawa. Amma yanzu kai ya kake so a yi?" Ta faɗa tana kallon shi. Zama ya gyara sannan ya ce, "Ni yanzu babban burina in ga wankan abayar nan a jikinki. Da ni tun yanzu na fara hango yadda za ta yi kyau in kika saka ta. To ni yanzu burina in kin yi kwalliya da ita ran sallah ki kira ni in zo in ga kwalliyar. Kin ga daga nan sai mu je mu yi kallon wasan sallah. To ni hakan ma kaɗai ya ishe ni. In dai wannan ne kar ka damu, insha Allahu kai zaka fara ganin kwalliyata. Ka faranta min kai ma sai na faranta maka. Hakan yayi maka yayana?" Ta tambaya tana yi mai murmushi. Shi ma murmushin yayi sannan ya ce, "Eh, hakan yayi min kanwata. To bari in wuce gida, ka san mama ba ta san inda na je ba. Yanzu ma ban san ƙaryar da zan yi mata ba." Ta faɗa tana ƙoƙarin fita a motar. "Oke, ba damuwa, sai mun haɗu anjima. Yau ki hau online da wuri don za mu sha fira yau." Buɗe murfin motar ta yi ta fita tana amsa da to. Hannu ta ɗaga mai alamar bai bai sannan ta juya ta nufi unguwarsu da ledar kayan a hannunta. Shi kuwa bayan ta bi da kallo har ta sha kwanan layinsu. Wani mayaudarin murmushi ya saki sannan ya kunna motar ya ja ya tafi. Ita kuwa sai da ta kusa isa gida sannan ta tsaya tana tunanin abin yi. Dan ko kusa ba za ta doshi gida da abayar nan ba. Wata dabara ce ta faɗo mata, juyawa ta ta shiga maƙotansu. Nan ta tayar da ƙawarta Minal na firar da doya da za su yi buɗe baki an jima. Jin sallama ya sa ta ɗago. Mamaki ne ya cika ta ganin Mina a gidan nasu. Don a da ƙawaye ne na ƙud da ƙud, amma kasancewa tana yawan faɗa mata gaskiya akan ta daina kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Ta dinga tsayawa iya matsayinta. Hakan ne ya sanya ta daina kula ta, ta fi son masu zuga ta. Har ta ƙaraso Minal na binta da kallo. Ita ma ɗan murmushin jin kunya ta yi sannan ta ce, "Ya dai takwara kike ta bina da kallon ko har yanzu abin bai wuce ba?" A jiya zuciya ta sauke sannan ta ce, "Ai dole na yi mamaki, na ko kula ni baki yanzu in mun haɗu. Yau kuma gashi kin shigo, kin san dole na yi mamaki. Yanzu dai ba wannan ba, ta so mu je ki ji." Ta faɗa tana kamo hannunta. Ita ba musu ta tashi ta biyo bayanta suka dawo zaure. Laida hannunta ta miƙa mata tana faɗin, "Kin ga kayan nan zaki ajiye min, idan Amin ya zo zance zan zo in karɓa da dare, kin gane?" Ta faɗa tana miƙa mata ledar hannunta. Amsa ta tana faɗin, "Mene a ciki haka na ji da nauyi?" Minal ɗin ta tambaya. Bari ta da ido sannan ta ce, "A baya mana, wani zazzafa na haɗu da shi muka je ya sai min, kin ga na wanke gara ai." "Oh ni Aminatu, yanzu Mina sai da kika samu a bayar nan, yanzu sai hankalinki ya kwanta ko?" Ta faɗa cike da jimami. Ita na kai ta gyaɗa sannan ta ce, "To me za a fasa? Kin san ni inda na ƙwalla fare a abu to sai an yi min. Yanzu gashi nan na same ta a sama, ke dai sai na zo amsa." Ta faɗa tana ficewa a gidan ta nufi gidansu. Tana sallama mama ta fito daga ɗaki tana amsa sannan ta ce, "Daga ina ki Amina? Na ce ina kika je?" Shiru ta yi ta rasa me ma za ta ce. Tsawa ta daka mata da ta sanya ta kuma ruɗewa. Na ce daga ina kike? "Gurin tafsir." Ta faɗa jikinta na rawa. Harara ta banka mata sannan ta ce, "Gurin tafsir ɗin shine sai yanzu kika dawo? Shi kuma wannan ciwon na fuskar ki a ina kika same shi?" Ji ta yi ta samu gurin fakewa da haka ta gyara tsayawa sannan ta ce, "Wata ce fa a gurin dan na zauna mata a guri shine ta zo bata ce in tashi ba ta janye ni, shine muka fara faɗa har ta yaƙushe ni a fuska." Hannu maman ta hau tafawa tana salalami sannan ta ce, "Yanzu Amina har yanzu baki daina wannan shirman ba? Aure fa za a yi miki, ke me yasa baki da haƙuri ne? Kuma ki rasa inda zaki yi faɗan sai a masallaci inda ake karanta Alƙur'ani? Kin kyauta, da gobe ba za ki kuma zuwa kun tafsir ɗin ba duk da saura kwana 2 ko 3 a gama ma." Daɗi ta ji ganin ta yarda da abin da ta ce, amma sai ta ƙara mararecewa ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ni ma ban yi niyyar kula ta ba.
Zagi na fa ta fara yi kuma ita kama ni da kokawa. Shi yasa muka yi faɗan, amma ki yi haƙuri, ba zan kuma ba insha Allah. Shikenan ai, Allah ya shirya min ki, wuce ki je ki yi min aiki gashi nan. Ta faɗa tana shigewa ban ɗaki. Ita ma ta ji daɗin yadda ta shawo kanta da wuri, da haka da sauri ta cire hijabinta ta kai ɗaki. Sannan ta zo ta fara yi mata aikin zuciyarta fari ƙal. Sai da ta gama komai sannan ta shige ɗaki. Wayarta ta janyo nan ta lalubo lambar shi ta danna kira. Tana jin ta yi kewar shi sosai. Wayar na fara yin ringin ta ji an ɗaga cike da jin daɗi ta ce, "Angona, ya kake, ya shirye-shiryen biki, kwana 2 ka bar ni da kewa." Cire wayar yayi daga kunnen shi ya duba. Tabbas ita ce, ba gizo kunnen shi ke yi mishi ba. Ita kuwa jin shiru ne ya sanya ta ce, "Hello, ko baka ji na ne?" Sai lokacin bakin shi ya buɗe nan ya ce, "Ina jin ki Mina, kawai gani nake kamar ba ke ba. Yau kuma ke kika kira ni da kanki, kin daina fushin da ni kenan?" Murmushi dai sannan ta ce, "Ai dama ba zan iya jure fushi da kai ba yanzu. Yanzu ma baka je da na kewarka ba, kai fa kai kewata?" Zama ya gyara yana mai jin daɗin yadda ta sako yanzu. Nan ya ce, "Ni kuwa na kewarki amaryata, gaba ɗaya na shiga damuwa da na daina jin muryarki. Ni fa har abinci daina ci na yi. Ni kaina kawai dannewa ne, amma baka je yadda na kewarka ba." Nan fa ya ce zai shigo anjima bayan an sha ruwa. Nan ta amsa da to. Haka suka kashe wayar cike da farin ciki a zukatansu don tabbas suna matuƙar ƙaunar juna. Ai kuwa kamar yadda ya mata alƙawari zai zo, ana idar da sallar isha'i sai gashi ya zo. Ita ma tuni ta shirya tana jiran ya zo. Yana kiranta kuwa ta fito har kwalliya aka yi masa. Nan fa aka sha firar yaushe gamo da ta soyayya kamar ka a rabu. Ya jima sosai sannan ya tafi zuciyar shi fari ƙal. Bayan tafiyar shi nan ta shiga gidansu. Minal ta amshi ajiyarta. Sannan ta shiga gida, tana shiga ta ba mamanmu ta ce shi ya kawo mata. Ganin abin da ke ciki ne ya sanya mamanmu girgiza kai tana jinjina naci irin na Mina. Ita ma Mina haka ta kwanta a ranar zuciyar ta fari ƙal. A washegarin ranar aka ga wata inda kasancewar gobe Idi. Nan aka shiga hidimar sallah. Ranar sallah. A ranar Idi kamar yadda suka tsara da ƙawayensu za su masallaci tare. Hakan ce ko ta kasance. Mina suka biyo zuwa Idin, kowace ta ci kwalliya cikin abayarta. Gudu gudu sauri sauri ita ma Mina ta hau shiryawa don kar su ka a so ba samu sallah ba. Ita ma fes ta fito cikin tata abayar. Nan ba suka dinga zuzuta irin kyan da ta yi. Nan ta zura sabon farin hijab ɗinta da Aminu ya haɗo mata a kayan sallar da ya kawo mata. Fitowa suka yi don tafiya, dukkan sun sha wankan abayarsu. Nan mamanmu ta yi musu fatan dawowa lafiya. Amsa suka yi sannan suka fito don tafiya. Ba su da nisa sosai sai da masallacin, hakan ne ya sanya ba su rasa sallah ba. Ko bayan an idar na aka sha hotuna a gurin don a samu na yin posting a Facebook happy sallah. Sai da suka yi 'yan siye-siyen su sannan suka nufo gida. Suna tafiya Mina ta ji wayar tana ringin. Tana duba ta ga TK boy. Kai ta dafe don ita har ta manta da shi ma, tana ɗaga ya ce, "Gani ina jiran ki a inda muke haɗuwa, ki zo in ga kwalliyar taki." Oke kawai ta ce jikinta a sanyaye. Nan ta ce musu su tafi, ita ta ɗan biya wani gurin. Nan suka rabu inda ita ta tari Napep ta faɗa mai inda za ta. Su kuwa suka nufi gida. Tana zuwa gurin ta hango motar shi, nan ta ƙarasa ta ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Shi kuwa tun tahowarta ya zuba mata idanu har ta ƙaraso gurin. Ɗaya ɓangaren ya buɗe mata, zagayawa ta ta shiga ta zauna. Sai da ta fara gaida shi sannan ta ce, "To gani na cika alƙawari ko?" "Eh kin cika, amma ai kin ɓoye kwalliyar a hijabi. Ni kuma so nake na ga riga a jikinki, don haka yanzu dan ki cire hijabin. In ga kwalliyar sai ki mayar." Shiru ta yi dai ita kan ba ta iya cire hijabi a gaban shi ba. Don ta san yadda rigar ta bayyanar da surar jikinta. Shi kuwa ganin gamar ta tafi tunani ne ya sanya ya faki idonta. Ya ciro wani farin kyalle daga aljihun wandon shi. Yana cirowa ya shaƙa mata shi a hanci. Ita kuwa bata yi zato ba sai ji ta shaƙi wani turare mai ƙarfi. Daga nan bata kuma sani inda kanta yake ba, ta yi ta ɓingire a gurin. Mai da ƙyallen yayi ajiye yana sakin wani shegen murmushin cin nasara. Juyawa ya kalle ta sannan ya ce, "Mina kenan. Ki a zatanki a banza zan kashe miki kuɗi fin 50,000? Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai a chat muka haɗu. Amma na ce zan sai miki abu kika yarda? Ki a zatanki kin ci bilis kenan kin wanki gara. Kin ce ma an kusa bikin ki amma biki yi tunanin dalilin da ya sanya na sai miki a baya har kala huɗu ba. Ga mai kuɗin banza ko? Ai ba aikin banza yanzu, dole ne na fanshe kuɗi na." Yana gama magana ya tayar da motar ya fige ta ya bar gurin. A can kuwa gaba ɗaya Naufal damuwa ta yi masa yawa. Don har yanzu Fina ta ƙi dawowa, shi kuma har yanzu ya ƙi zuwa gidan. Saboda gudun cin mutunci daga Hajiya Zaliha. Gashi ya kasa sanar da kowa har umman shi. Ganin abin na ta damun shi ne sun ya yanke hukunci ɗaya a zuciyar shi. Dan yana ganin hakan ne kawai mafita. Dan ba zai iya ci gaba da zama haka ba.
Shi da mutum ne mai buƙatar iyalin shi a kusa da shi koyaushe. Jin ya kasa ci gaba da jurewa ne ya sanya yanke shawarar ya sanar da mahaifiyar shi. Don haka yau da wuri ya shirya ya fita don da abin ya kwana a ran shi. Yana fitowa yawan motar shi ya bar gidan. Kai tsaye gidan nasu ya nufa. Bayan ya je nan ya kashe motar ya shiga ciki da sallama ya shiga falon. Jidda ce zaune a falon tana tilawa Alƙur'ani ta ɗago tana amsawa. Guri ya samu ya zauna ɗagowa ta tana faɗin. Sanda zuwa yayi, ina kwana? Lafiya ƙalau Jidda, ya gidan, karatu ake kenan? Da sauri ta ɗago nan don ta tabbatar shi ɗin ne kuwa. Mamaki ne ya cika ta ganin murmushi a fuskar shi, kuma wai ita yake yi wa. A sanye ta kiɗa kai alamar eh. Masha Allah, hakan yayi, ina umma na, ko tana ciki? Kuma kallon shi ta yi, ganin idon shi na kanta ne ya sanya ta sunkuyar da kai sannan ta ce, "Eh, yanzu ta shiga ciki, bari in sanar mata zuwanka." Ta faɗa tana miƙewa tsaye don ta sanar da umman zuwan shi. Zuciyarta kuwa mamaki ne fal ganin yadda yau yayi Naufal ɗin ya canza mata har da yi mata murmushi. Ita sai ta ce tunda take da shi bai fi sau biyu ta taɓa ganin murmushin shi ba. Dan ko gaida shi ta yi a ciki yake amsawa. Bayan gaisuwa kuma babu wani abu da ke haɗa ta da shi. Amma sai ga shi ya canza mata, to me yasa? Haka ta shiga ɗakin umman tana ta saƙe-saƙe nan ta sanar da ita zuwan shi. Shi kuwa bin bayan ta yi da kallo yana yaba nutsuwarta da tarbiyyarta. Shi tun da yake ganin ta bai taɓa ganin ta ba hijabi ba. Ba ta da wani aibu da za a ƙi aurenta, amma shi bai san me ya hana shi ganin hakan ba a baya. Jin maganar ta ne ya sanya ya dawo da hankalin shi kanta. Ta ce ka shiga. Oke, na gode ƙanwata. Kai ta gida tana bin shi da kallo har ya shige ciki. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta koma wajen zaman ta zauna ta ci gaba da karatun. Jita wani farin ciki na ratsa zuciyarta. Kawai saka mata fuskan da ya yi a yau. Shi kuwa da sallama ya shiga ciki, amsa masa ta yi sannan ya samu guri ya zauna. Yana gaida ita, amsa ta tana tambayar shi ya iyalin. Shiru ya yi ba tare da ya amsa ba, dan nazarin shi ta yi sannan ta ce, "Ya dai Naufal, na gaba kana cikin damuwa, me ya faru?" Shiru ya ƙara yi dan bai san ta inda zai fara ba. Ko ba haka ba ma yana jin nauyin ya faɗa mata abin da ke tafe da shi. Ka faɗa min mana me ya faru? Kafa ka manta duk wanda zai san damuwarka to bayana ne, saboda na fi kowa sanin ciwonka. Ka sanar da ni ko menene, ni kuma na yi maka alƙawarin magance maka matsalarka in dai bai fi ƙarfi na ba. Jin hakan ne ya sanya ya samu ƙarfin gwiwar faɗa mata, don haka ya gyara zama sannan ya ce, "Umma, Fina ba ta tafi gidansu kusan sati 2 kenan. Kuma mahaifiyarta ta ɗaure mata gindi ta hana ta dawowa. Wai sai dai in kai mata takardarta. Ni kuma gaskiya babu sakin mace a tsarin rayuwata. To gaskiya abin ya dame ni, shi yasa na zo yanzu in sanar miki." Subhanallahi. Ya kai baka sanar da ni da wuri ba? Ai da tun na je gidan nasu, amma me yayi zafi haka da suke neman takardar saki? Ni ya kwashe komai ya sanar da ita sannan ya ƙara da faɗin. Wallahi Umma, ba wani gagarumin abu ne ya sanya muka fara samun matsalar nan. Kawai silar a bayan nan shine. Kuma dama ita haka take tuntuni. Inda ta so abu to sai ta ce dole sai na mata. In ban yi ba to mun dinga tashin hankali kenan da ita. Ya ƙarasa faɗa cike da damuwa. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, Ai dama duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Tun farko abin da na hango maka kenan amma ka kasa fahimta. Ni da kaina na yi maka mata amma ka faɗa min ƙasa a ido. Jidda marainiya ce, ba uwa ba uba, ni na ɗauko tun tana ƙarama. Kasancewar ba ni da ƴa mace, kai kaɗai na haifa. A hannuna ta taso, ni na mata tarbiyya har ta girma. Ni da kaina na yaba da hankalinta da natsuwarta, na yi ƙudurin haɗa ku aure. Amma sai ka ƙi amincewa, ka kafe kai Nafisat kake so ita za ka aura. Ita ce ta daidai da ra'ayinka. Wai Jidda gidahuma ce, bata waye ba, bata iya diresin ba, bata iya kwalliya ba. Kullum da hijabi take yawo, ba gidajiya ce. Ka tuna fa ko sunanta baka faɗa, ƴar ƙauye kake ce mata. Kuma da sauri ya tare ta da faɗin, "Dan Allah Umma, ki daina tuna abin da ya riga ya wuce. Wallahi ni kaina sai yanzu nake da na sani kin amincewa da aurenta da na yi. Dan yanzu na fahimci ita ce macen da ya dace in aura. Dan haka Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ni yanzu aure nake so na ƙara kuma Jidda nake son in aura." Da sauri ta ɗago jin abin da ya ce. Ƙanƙantar da ido ta yi sannan ta ce, "Ban gane me kake nufi ba, wace Jidda kake magana a kai?" Dan so sake yayi sannan ya ce, Umma, Jidda dai ta gidan nan ƙanwata, don Allah Umma ki taimaka ki bani aurenta." Ba zai yiwu ba, ba zan baka Jidda ka aura ba. Da tun da na ce ka aure ta, aiki ka yi. Sai yanzu da ka ji uwar bari zaka dawo ka ce zaka aure ta? Wato ba dan kana son zaka aure ta ba sai dan baka yi dacen auren ka ba ko? To tun wuri ka cire wannan abin a ranka dan ba za ka same ta ba. Dan Allah Umma kar ki hana ni auren ta, wallahi ina son ta. Kuma kin fa yi min alƙawarin magance min damuwata. In dai ba ta fi ƙarfin ki ba kuma wannan ke ke da iko a kai. Dan Allah Umma ki amince, ni kuma na miki alƙawarin riƙe ta da zuciya ɗaya. Kuma zan ba ta kulawa fiye da yadda za ku yi zato.
Za ta ji daɗin zama da ni don zan zame mata miji na gari insha Allah. Shiru tai tana kallon shi, ta fahimci duk maganar da ya faɗi har zuciyar shi ne, don haka ta ce, "Na gamsu da abin da ka ce, amma ban yi maka alƙawarin baka ita ba matuƙar ba ta son ka. Zan yi magana da ita, in ta har ta amince to zan je na yi magana da magabatanta. Sai a yi addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi a gare mu." Amin Umma, na gode, ni zan wuce kan in makara gurin aiki. Ya faɗa yana miƙewa, ita ma cewa ta yi, "Shikenan, Allah ya tsare hanya, duk yadda ake ciki zan yi maka waya. Ka zo ne maka bayani." "Oke Umma, sai na ji ki." Ya faɗa yana ƙarasa ficewa. Rarraba ido ya dinga yi a falon ko zai ganta, amma har ya gama leƙe-leƙen shi bai ganta ba. Haka ya haƙura ya fice a gidan. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda ta kaya a cikin wannan labari. Mom Iyali ke muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane